Muna magana ne akan shin Qur'ani ya tabbata daga Allah ne? Shin Qur'ani ya tabbata ma annabi ne ya faɗa Qur'ani, ko wasu ne suka rubuta suka kawo mana?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Dattijo, Qur'ani daga Allah yake, kuma ta hannun annabi ya biyo. Allah yake cewa ha, bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa hadha kitabuna. Kaji, hadha, wannan littafi, inji Allah, kitabuna, littafin mu ne. Kamar yadda ya ce wa kadhalika anzalna ilaykal kitaba, kamar haka ne muka saukar maka wannan littafi. To sai Allah ce hadha kitabuna, wannan littafin mu ne, yantiqu alaikum bil haqqi, yake muku magana ta gaskiya, magana ta gaskiya yake muku. Annabi ya ce, Allah yake cewa wallazi auhayna ilayka minal kitabi, shi littafin da muka maka wahayinsa annabi, huwal haqqu, shine gaskiya. Me aka ma annabi wahayi? Sai mu saurari annabi ya faɗi abin da aka masa wahayi. Yace wa uhiya ilayya hadha alquran, ni abin da aka mun wahayinsa wannan Qur'ani, inji annabi fa. Mu je gaba.
Kenan kusan shine summary ɗin tattaunawan. Tambayoyina da na rubuta wanda zan yi su insha Allah ga su kaman haka. Tambaya na farko: shin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam bai taɓa furta komi ba ne tun daga shekaran annabta, shekara 40 kenan, sai ƙur'ani?
So dattijo, annabi ya furta, ya yi maganganu da dama tare da waɗanda ya rayu da su kafin ya zama annabi, domin dalilin wahayin Ƙur'ani ne annabi ya zama annabi. Ka gane? Mu tafi da kai a cikin sura ta 10 kan daidai aya ta 14, mu ɗauka daga nan wurin. Allah yake cewa wa iza tutli alaihimu ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana. Lokacin da kake karanta musu ayoyin mu bayyanannu, waɗanda ba su fatan su haɗu da mu lafiya, sai su ce i'ti bi qur'anin ghayra hadha, ka zo mana da wani qur'ani ba wannan ba, au badilhu, ko ka canza shi. Annabi ya ce a'a, ma yakunu li an ubaddilahu, bai kamata in canza shi qur'ani ba, min tilqa'i nafsi, haka kawai ra'ayina. Sai annabi ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya, ban bin komai sai wannan abin da aka mun wahayi. Me aka ma wahayi? Shine yake cewa uhiya ilayya hadha alqur'anu kenan, abin da aka masa wahayi shine qur'ani. Annabi ya ce inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin adim, domin ina tsoron in na saba ma Allah, na ma Allah ba yadda yake so ba, ya man azaba wuni mai girma. Sai annabi ya ce ai law sha Allahu ma talautu alaikum, da fa Allah ya so da ban karanta muku shi Qur'ani ba, wa ma adarikum bi, da bin nuface ku da shi ba, domin faqad labistu fikum umran min qablihi, kafin in haɗu da Qur'ani, kafin amun wahayin Qur'ani, in ji annabi ya ce na zauna cikin ku tsawon shekaru, ba ni sako, ba ni hana ku. Kenan kaga shine hikayar da Allah ya mana a cikin Bakara, yake cewa ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu, domin yayi rayuwa tare da su. To abinda aka samu matsala shine da yazo ce musu ga abinda Allah ya ce. Ko yanzu ai matsalar mu da ku kenan, idan muka ce muku ga abinda Allah ya ce, to shikenan sai ku ɗau takon takon saka da mu. Ka gane? Domin kenan shi annabi ba wai ra'ayin shi ba ne yazo ya kawo musu Qur'ani, a'a, Allah ne ya aiko shi. Inna arsalnaka bil haqqi, mu muka aike ka da gaskiya. Wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwa alhaq, abinda muka maka wahayi na littafi shine gaskiya. Haba da tijo, kadiba fa, wallahi ina tunanin kai jika da ni, ka riƙa ma Qur'ani wannan abu. Kuma abinda kuke mana fa, dalilin mun ce kawai mun tsaya iya Qur'ani ne. To malamanmu wallahi ba ta ku suke ba, malamanmu suna nan suna ƙoƙarin su karar da rayuwarsu akan Qur'ani, domin shi Allah ya ce inna Allaha ashtara minal mu'minina bi anfusihim wa amwalihim. To su sayanin da Allah ya musu, su sun riga sun sallama, mu ma mun riga mun sallama, suna nan kan Qur'ani, ba ta ku suke ba. Su kullun suna ƙoƙarin su aikata abin da Allah ya ce su aikata, su zo kuma su gaya mana su ce Allah ya ce ayi kaza, mu ma mu yi ƙoƙari mu yi. Wannan shine. Assalamu alaikum. Amma ba ku sani, mu fa daga wajen dako, inda muke dako nan za mu zauna mu ba ku ansa. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Nan Alƙur'ani littafi ne wanda yake akwai shi lokacin annabi.
Da yawan mutane, idan mun yi karatu muka yi bayanin cewa Alkur'ani ba bayan Annabi ya rasu da shekara 20 da wani abu aka rubuta shi ba. A'a, Annabin ne da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta Alkur'anin, shi kuma ya tsara Alkur'anin. Duk wannan izufa 60 na Alkur'ani da suke ciki, da sumuni sumuni, da nusufi nusufi, da juzi'i juzi'i, da farkon kowace sura, da yi ma kowace sura bismillah, banda bara'atu minallahi, duka manzon Allah ne ya faɗa. Ba wai sahabban shi kaman yanda wasu ke cewa a'a sai na Ali, wasu ce a'a sai na Usman. Gaskiya wannan bai inganta a maganan da Alkur'anin ya faɗa da kanshi ba. Allah maɗaukakin sarki da ya fara da alif lamim zalikal kitabu. Zalikal kitabu ana nufin wannan littafi gashi kana ganin shi. Alkur'ani kenan, na ɗaya kenan. Na biyu, Allah maɗaukakin sarki dan ma ya nuna cewa shi ne yake da ikon tattara Alkur'anin, sai Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa iza qara'nahu fattabi qur'anahu. Haƙiƙa haƙƙin mu ne, in ji Allah, jam'ahu, mu tattara Alƙur'ani, wa qur'anahu, mu tsara Alƙur'ani daki daki daki. Manzon Allah ne.